Gashi duk da hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum da aka yi, har yanzu dai akwai dubun dubatar masoyan na Muhammad Bazoum. Sai dai za a iya cewa kaso 100 ko kuma a ce kaso 90 ne cikin 100, wanda za a iya cewa kashi 10 ne yanzu haka kaɗai ke goyon bayan shugaba Muhammad Bazoum ɗin. Yanzu haka dai jam'iyyar Bazoum PNDS Tarayya ta magantu dangane da wani ɗumbin bashi da aka ce wato ta ciwo ƙasar ta Nijar, wanda kuma tuni al'umma suka fara fusata cewa waɗanda suka ci wancan bashi dole su za su biya shi a ƙasar ta Nijar. Yanzu haka dai ana kyautata tsammanin an ci ma Nijar ɗin bashin wasu maƙudan kuɗaɗe, wanda gwamnatin sojojin ta ce zuwanta ta tarar da wannan bashi da aka ci ma ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma wani al'amari mai ban mamaki shine yadda al'umma masu zanga-zangar lumana ke ganin cewa wannan bashi da jam'iyyar PNDS Tarayya ta ci ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammad Bazoum a wancan lokaci kamata ya yi a ce wato waɗanda suka ci wancan bashi su za su biya shi, domin kuwa 'yan ƙasa sun ce su ba su gani a ƙasa ba, don haka ba fa za su biya wancan bashi ba. Yanzu haka dai abubuwan da ke ci gaba da wakana kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku dangane da abubuwan da ke faruwa a jamhuriyar Nijar. Yanzu haka dai sojojin da suka karɓi mulki a hannun Muhammadu Bazoum sun tabbatar da cewa sun tarar da zunzurutun bashi na kusan dala 5,000, wanda za a iya cewa wato ma'ana dala 500,000 ko kuma a ce biliyan 500 na sefa, wanda za a iya cewa kuɗaɗe ne maƙudai a irin yanayin da ƙasar Nijar ɗin take. Ba kuma karɓo waɗancan kuɗaɗe ne ya ƙara ba da mamaki ba, irin yadda ake ganin ba a ga aikin da aka yi da waɗancan kuɗi a ƙasa ba. Yanzu haka dai a ƙasar ta Nijar za a iya cewa dai an zargi shugaba Muhammad Bazoum da kuma jam'iyyar ta PNDS Tarayya da wato zargin cin amana da kuma yin zagon ƙasa ga tattalin arzikin ƙasar ta Nijar. Har yanzu dai al'ummomi na ci gaba da gudanar da zanga-zanga.